Akwai wanda ya ɗauko mana kan kada, an zuba layu, an ɗinke bakin kadan nan, an ji an sa shi a wani guri. Wanda zai kawo maka ƙadangare, wata ran a yi da jaɓa, wasu layin a ce a zuba a masai ko a je kan juji a binne, wani a ce a kai gidan tururuwa ko a kai shuri. An san shuri a yi, a ce a je a saka a shuri. Wani a yi da 'yar tsana, a baki 'yar tsana a sa pin, a rubuta ɗa'atul amya, ya bi ni babu komawa baya. Wata a mata a ɗinke gaban tsanar, a saka tsafin a jikin wannan, a ɗinke bakinta, a ce la ta tazawwaj abadan, an mata tsafin da ba za ta taɓa yin aure ba har abada. Wani kuma ce an masa tsafin da duk abin da aka ce masa ba zai ce a'a ba. A je kabari cikin makabarta, a tona kabari a saka. Wannan duk aikin matsafa ne. Shi ko boka mai ba da sa'a ne, wanda zaka zo ka ce zan hau mulki, ko zan yi tafiya, ko zan shiga siyasa, ko zan shiga kasuwanci, ko zan yi aure, ko zan yi tafiya, ko zan canza sana'a, akwai sa'a. Ya buga, ya zana, ya shafe, ya zana, ya shafe. Dama yana zana yana shafewa, sai ƙarshe sai ya gaya maka abin da ya kardado ko ya kintato ko ya hango a cewarsa. Kuma mutane sai su gina tafiya ko rashin tafiya akan wannan. Ya baka sa'a aure, kakka auri wance ba arziki, kakka auri wance ba zaman lafiya, kakka auri wance ba kaza. Ko ma kayi auren, in ka zo ya ce me yake damun ka, kace wallahi ina samun koma baya, ce to matar ce, jinin ku bai haɗu ba, ko sun an samu tawafuki ko tadakhuli ko tabayuni ko taqarubi ko kaza ko kaza ko tajanusi. Ya gaya maka abin da yake so, shi ma ya tafi, shi ma akwai irin nasa.